Tatsuniyar Gali da Musa. Gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu, wanda na saba kawo muku tatsuniyoyi kamar kowane lokaci. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Gali da Musa. A cikin wani gari da ke ƙauyen Dumawa, akwai wasu abokanai guda biyu wanda ake kira Gali da kuma Musa. Gali da Musa an san su shahararrun abokanai ne, kuma aminan da suka shaƙu juna sukan yin abubuwa a tare. Haka sukan yin aiki tuƙuru domin kowannensu daga ciki ya samu abin da zai rufa kansa asiri da kuma biyan buƙatar yau da gobe. Haka suke jajircewa wajen aiki. Duk lokacin da suka fita wajen aiki, babu wanda yake yin ganda a cikinsu. Kowanne na aiki tuƙuru domin ganin ya samu abin da yake so. Gali yana aikin gona sosai. In ya fara aikin noma, baya tsayawa har sai lokacin da cin abincinsa ya kama, ko kuma zai tashi ya yi wasu ‘yan buƙatu. Zai iya tashi na wasu ɗan lokuta domin ya je ya gabatar da wannan uzuri nasa, ya dawo ya ci gaba ya ɗora daga inda ya tsaya. Babu wanda zai tashi har sai sun idar da aikin da suke yi. Musa in yana buƙatar wani abu, yakan iya tambayar Gali. Gali in yana buƙatar wani abu yakan iya tambayar Musa. Haka suke yin rayuwarsu cikin farin ciki da nishaɗi da kuma jin daɗi. Suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata. Gali mutum ne mai son wasa, ko da a cikin abokanai, za ka ga burinsa ya yi wasa da dariya, ya zolayi wannan ya zolayi wannan. Amma babu wanda tsamarsa tafi ƙarfi a kanta irin ya zolayi Musa. Dukkanin wani abu da ya jajibo zai iya saukewa Musa shi. Musa duk abin da shi ma ya jajibo zai iya saukewa Gali shi. Haka suka taso tun suna yara, babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Sukan iya yin rigima a kowane lokaci, kuma suka iya shiryawa a kowane lokaci. Ba a shiga tsakaninsu, domin shiga tsakaninsu zai iya sawa ka ji kunya a kowane lokaci. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, Gali da Musa sun kasance har yanzu suna a tare tun lokacin da suke yara har izuwa girmansu. Kullum sai Gali ya ziyarci inda Musa yake, Musa sai kullum ya ziyarci inda Gali yake. Sun shaƙu sosai, wanda shaƙuwarsu takan sa wasu farin ciki da kuma jin daɗi ganin yadda suke ganin su a tare a kowane lokaci. Sai dai aka ce ana wata ga wata, ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada ku manta da min sharing, ku danna mun subscribe, ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon namu domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora har suke zuwa gare ku. Musa mutum ne wanda ya kasance mai matuƙar zuciya sosai. In dai har kai masa ba daidai ba, to yakan iya yin fushi da zuciya, domin mutum ne wanda baya son ya takura wani, shi ma kuma baya son a takura masa. Amma sai dai akwai wata jarraba guda ɗaya wacce Allah ya ƙaddara shi da wata jarraba, wato ta Gali abokinsa. Haka shi kaɗai ne yakan iya takura masa, shi kaɗai ne yakan iya shiga rayuwarsa, kuma ya fushin ya fushin, amma babu yanda ya iya da shi. Shi ma kuma Musa shi kaɗai ne yakan iya takura wa Gali, ya yi masa abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, shi ma babu yanda ya iya da shi. Haka suke yin rayuwarsu a kowane lokaci. Mutane da yawa suna son Su ga sun zauna da Musa da Gali, domin sun san cewar in dai suka zauna tare da su, za su yi farin ciki sosai, za su nishaɗantar da su, su ba su dariya, domin haka suke, haka rayuwarsu take. A kowane lokaci cikin nishaɗi suke, cikin dariya, cikin walwala, cikin farin ciki. Gali yakan iya kira Musa da ƙaddarata. Musa yakan iya kirawo Gali shi ma da cewar ƙaddarata. In dai har ka ga ba a buga tsakanin Gali da Musa ba, to fa ba a haɗu ba. Amma in dai za a haɗu a zauna waje ɗaya, to fa lallai tsakanin Gali da Musa sai an buga an kara, domin sai ɗaya ya zolayi ɗaya. Shekaru suna ta shuɗewa, kwanaki suna ta tafiya. Haka rayuwar Musa da Gali a kowane lokaci take kasancewa. Hakan bai sa Musa ya daina ma'amala da Gali ba, Gali bai sa hakan ya daina ma'amala da Musa ba, domin hakan ne ya sa dangantakar abokantakarsu take ƙara ƙarfi da kuma ƙara ƙulluwa. Dukkanin wani abu nasu sai aka yi sa'a ya zo daidai da daidai, domin duk abin da ɗaya yakan iya yi, ɗaya ma yakan iya yi. Tamkar yadda ka san Hassan da Usaini, haka suke gudanar da rayuwarsu. To masu kallo da saurare, kun ga abokantaka ta gaskiya tana gudanar da rayuwa mai kyau da kuma zamantakewa ta gaskiya. Shi yasa aka ce ka so mutum tsakani da Allah, ba da wata manufa ba. Duk abin da za ka yi wa ɗan adam, ka yi shi don Allah, domin Allah yakan iya baka ladan abin da ka aikata. Kaga kenan Gali da Musa abokanai ne waɗanda suke rigima a kowane lokaci, amma saboda tsakani da Allah suke zamantakewar rayuwarsu, rigimarsu bai sa sun ɓata ko kuma sun rabu ba. Suna tare a kowane lokaci kuma suna kasancewa a kowane lokaci, suna rayuwarsu cikin farin ciki da nishaɗi da jin daɗi. To masu kallo na da saurare, wani irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya ta da na kawo muku? Ni dai na ɗauki babban darasi game da wannan tatsuniya. Darasin da na ɗauka kuwa shine, ka zauna da aboki tsakani da Allah. Dukkanin ma wanda za ka zauna da shi, ka zauna da shi don Allah, kar ka zauna da shi da zuciya guda ɗaya, kamar yadda Gali da Musa suke zaune tsakani da Allah. Babu wanda yake zaune da wani da wata zuciya ko kuma da wata manufa ba. To ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon nawa domin samun labarurrukan tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke zuwa gare ku. Ku bi ragowar bidiyoyina domin jin daɗaɗɗen tatsuniyoyina waɗanda nake ɗorawa domin ku masu kallona da kuma saurare na, ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu, na gode.